Jikar Baushe kashi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Shirin Jikar Baushe, a shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda girgiza kai malam yayi, ba wanda ya isa shiryar da wanda ya bata sai Allah. Gashi dai ya so ya amshi kalmar da za ta tseratar da shi daga dukkanin wani sharrin abokin halitta, amma da yake baya da rabon shirya san ma bai amsa ba. Haka Allah ke lamarinsa. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Amma malam, kana ganin za mu jira har zuwa ranar da za a yi tafiyar nan, ko kuma dai mu tafi gobe kawai? Domin da daidai ta riga da ta riga mu gidan gaskiya, a halin yanzu addu'a kawai take da buƙata. Ko da a ce mun tsaya ma, babu abun da tsayarwar tamu zai haifar. Ni ma na yi wannan tunani, jikina ya riga da ya bani, ‘yar uwata na cikin mawuyacin hali, mu je goben da zai fi mana. To shikenan, yanzu duk wanda Allah ya sa zai je sai a fara shiri kawai da shi. Kawu Hadi ne ya fara magana, yanzu malam, me ya kamata mu fara yi game da tafiyar nan? Kamar fa mutumin nan fa yana da matuƙar hatsari sosai. Ba hatsarin za mu duba ba, rayuwar waɗannan bayin Allah ya kamata mu fara dubawa kamun nan hatsarin. Kowannensu akwai buƙatar ya ga Baushe. Kada ma ku fidda rai in matsalar su ta zo ƙarshe tare da abun da ke damun ku, ku duka. Matar Kawu Hadi kamar za ta zauce da ta ji ya ce da shi za a yi tafiyar. Duk yadda take nuna mai hatsarin tafiyar, ya kafe akan zai iya bayar da dukkanin rayuwar shi akan abun da Dada ta bari a doron ƙasa. Da dai ta gare da gaske ba zai ji abun da take faɗa ba, ta zuba masa ido kawai. Luba ma ta ce ba za a bar ta a baya ba, dole ne ta yi wannan tafiya. Ba yadda suka iya da ita, dole aka shirya tafiyar da ita. Washe gari mota guda biyu suka cika suka nufi garin cike da ƙarfin gwiwa domin tinkaran Baushe. Tun da suka shiga cikin garin gaban Momi ya dinga tsananta faɗuwa, musamman ma duk inda ta kalla fuskar mijinta ne kawai take gani. Addu'a ta dage da ita domin dai ta san yau ɗin nan babu abun da suke da buƙata kamar addu'a. Jummala kuwa abun da ke cikinta ne ya yi mata wani irin hautsinawa tamkar zai fito a lokacin. Da sauri ta dafe cikin nata tare da ambatar sunan Allah. Gefen hanyar da ta kalla ne ya tuna mata abun da ya faru shekaru da dama a baya. Kada ki tafi ki bar ni, ki zo mu gudu a tare, na roƙe ki. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta jawo hannuwan ‘yar uwarta, abun ya cutura a lokacin da take neman taimakonta. Yarinyar da ke a ƙirjinta ta ƙara riƙewa gam tare da tura ƙanwar tata da ƙarfi, ki tafi. Sai dai cikin rashin sa'a Baushe ya ɗaga sandar da ke a hannun shi ya kwaɗa mata ita aka. Firgigi ta dawo daga duniyar wannan tunani da ta lula a lokacin, sakamakon motar da ta ji an taka birki a lokacin. Ganin mota ya saka jama'ar garin kallon su cike da mamakin su waye suka shigo wannan gari a wannan lokaci. Su ma su kawo Hadi da mamaki suke kallon mutanen garin yadda suka zuba musu ido. Tamkar sun samu wasu sabbin halittu ne. Samu da Jummala tare suka shige cikin gidan Baushe suna rarraba idanuwa tamkar marasa gaskiya. Su Momi ta yake musu baya suka yi a lokacin. Dogara sanda yake cike da zallar mugunta yake kallon su. Samu da Jummala a tare suka furta, Baushe? Tuntsurewa ya da mahaukaciyar dariya wadda ta haddasa masa dukkan wasu tsuntsaye da firgita suka tashi sama ba tare da sun shirya tashi ba a lokacin. Lokaci ɗaya dariyar tashi ta tsaya tak. Idanuwa ya zare tare da nuna Asim da hannunsa da ke kyarma. Husaini, me ya dawo da kai? Ya ƙarasa magana cikin tsananin tashin hankali wanda yake ciki kana gani akan fuskarsa. Sandar da ke hannun shi faɗuwa ta yi, babu shiri ya yi zaman ɗan bori a ƙasa. Ai kuwa da sauri Momi ta riƙe Asim jin abin da Baushe yake faɗa a lokacin. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Na jima da sanin wannan ranar za ta zo a gare mu, amma san ban yi tunanin hakan za ta zo min da sauri ba. Da farko ma Husaini, me ya maido ka a wannan duniya bayan shekaru da mutuwarka? Mamaki ne ya ƙara kama duk wanda ke a wurin, kowa ya yi tsuru-tsuru yana kallon ikon Allah. Mugun maci amana, ina ‘yar uwata take? Na ce ina Liyaratu take? Ɓaɓɓakewa da dariya Baushe ya yi tare da kallon Jummala. Lam'una, dama baki mutu ba ke ma? Shakar da samun ta yi ta kai iya har wuya sai ta saka shi haɗiye sauran maganar da yake ƙoƙarin furtawa. Ina mahaifiyata? Muddin ka bari wani abu ya faru da ita, ba kai ba, hatta jama'ar da ke a cikin wannan gari sai kun ɗanɗana kuɗarku.
Maimakon ma ya shiga tashin hankali, sai gani kawai suka yi ya sake kecewa da dariya a karo na barkatai. Tsohuwa ta ci amana ta. Yanzu haka ma mahaifiyarki tana can a daskare da mayar. Na mayar da ita gwanki. Ƙarya kake, maci amana, har abada ba zan aikata abin da na san jikata za ta tsane ni ba. Mahaifiyarta ni na ɗauke ta, yanzu haka ma ga mu a tare, ba abin da ya same ta. Da sauri suka juya don ganin ma mai wannan magana. Samu da Jummala rige-rige miƙewa suka yi tare da rungumo Liyaratu, suna masu fashewa da kuka a lokacin. Dama Samu ɗiyata ce? Ita ce yarinyar da na tafi na barki da ita. Allah na gode maka. Jummala ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Ita ma Samun kuka take cike da mamaki, dama mahaifiyar tana da ‘yar uwa, to me ya raba su? Malam ne ya shiga jero alhamdulillah a bayyane, kasancewar yana ta zikiri. Da sauri Baushe ya toshe kunnuwan shi yana mai wani kalan ihu. Ya daina faɗar abun nan. Ku ce ya daina faɗa, ya daina yin abun da yake yin nan, bana buƙatan shi a nan. Ya daina fa, ku gaya mar fa. Kuna ƙona min jiki, ku bari mana. Nan fa kowa ya shiga tashin hankali ganin yadda ya fara birgima a cikin ƙasa. Dama na faɗa maka ita gaskiya ɗaya ce, ko da ƙarar da mu duk daren daɗewa sai gaskiya ta bayyana, ko da ma ba ma raye. Tsohuwa ta faɗa cikin wata iriyar murya. Na sani tabbas duhun da nake gani a duk lokacin da na yi bincike me zai faru, tabbas ƙarshe na ne zai zo. Amma ina so ka faɗa min ta ya aka yi aka haihu a ragaya. Ke shaida ce Hassan da Husaini duk sun mutu, wancan yaron aljani ne ko kuma ma duk a cikin shirin ki suke? Tuntsurewa da dariya tsohuwa ta yi, kana mamaki ko? Wancan dai da kake gani ba kowa ba ne face jikana, kai ma kuma jikanka, wato ɗan Husaini. Wata iriyar zabura yayi tare da nuna Asim da yatsa. Ɗan Husaini? Tabbas na yadda na jima ina kashe maciji ne ba tare da na ƙarasa ba tare da ina sare masa kai ba. Momi da kawo Hadi kai hatta malam kallon kallo aka fara cike da zallar mamaki. Dama ku ne ma dangin mijina Husaini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka a lokacin. Tabbas mu ne. Ni ce nan mahaifiyar Hassan da Husaini, wato tagwaye. Baushe ne mahaifinsu, Hassan shine mahaifin Samu, Husaini kuma shine mahaifin Hassan. Ƙafafuwan Momi kasa ɗaukar ta suka yi. Babu shiri ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa tare da dafe kanta da ta ji yana ƙoƙarin juya mata a lokacin. Ko bayan raina kada ki ce za ki matsa sai kin nemo dangin miji na. Dangina. Duk abin da Allah ya suturta to a bar shi a yadda Allah ke son ganin shi a ɓoye. Hankali na tashi yake a duk lokacin da na nemi a faɗa min waye su danginka, ko dai su ɗin ba mutane ba ne. Me yasa kullum in na tunkare ka da maganar danginka kake hana ni zuwa gare su, ko kuma kake hana ni na bincike su? Ya ke wanda ya fi Yaƙe ne wanda ya fi kuka ciwo ta yi tare da kafe matar shi da idanuwa a lokacin. Mutane amma waɗanda suka sha bamban da sauran mutane. Ke dai kan ki biyayya, kada ma ki tsananta bincike, sannan ki dage da addu'a a cikin dukkan lamuran rayuwa. Kada ki tsaya ko kuma ki wasa da addu'a. Dafa kafaɗarta da Asim ya yi ita ta dawo da ita daga duniyar tunani da ta lula a lokacin. Malam ne ya katse shirin ta hanyar fara magana kamar haka. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani duk abin da za ku aikata Allah fa yana kallon ku. Da ke tsohuwa da kai Boshon, ya kamata ku warware dukkanin wani matsaloli da ke faruwa, domin na fuskanci ku ne waɗanda suka san wani babban sirri da kuke ɓoyewa, wanda kuma har yanzu ake ran a kan shi. Shi ya kamata ya bayyana komai sannan ya fallasa kansa da kanshi, domin kuwa a ranar wanka to ba a ɓoyon cibi. Hayaniyar mutane suka ji ta fara tunkaro gidan, da sauri duk suka haɗu wuri ɗaya suna sauraron abin da za su shigo, domin tamkar wani gidan biki ne ya tattaro guda domin tahowa. Jama'ar gari ne suka shigo domin dai ba su yadda da bakin da suka shiga cikin gidan Baushe ba. Sannan sun ji shiru, shi yasa suka biyo baya domin ganin me ke faruwa. Umarni Baushe ba su akan su zauna a gefe, domin a ranar wanka to ba a ɓoyon cibi. Kallon Malam Baushe ya yi, zan faɗa muku daga farkon labari har zuwa ƙarshe, amma kafin nan ku faɗa min da wani irin tsafi ne ka yi amfani ɗazu ka saka kunnuwa na ina jin tamkar ana zuba min ruwan darma a ciki. Murmushi malam ya yi, ba tsafi ba ne, abin da addininmu ya koyar da mu ce. Wato godiya ga Allah a duk lokacin da abin farin ciki ko akasin haka ya faru da mu shine abin da ya kamata mu yi.
Shi dai Baushe jin malam kawai yake, domin dai bai yarda da wannan zancen nashi ba. Babban matsafi ne, da ganin shi ma shi yasa ya tsafe shi har ya mishi wani abu. Ka tona ma kanka da kanka asiri. Ka yayi tunanin ma na mutu kamar yadda ma kai fata ko? To Allah ta Allah ba taka ba. To Allah dai ya sa ya nuna maka iyawarka. Sannan shi ma burin naka ya riga da ya tarwatse, ya riga da kuma ya gama lalacewa. Lalacewar da ba zai taɓa gyaruwa ba har abada. Jummala ta ƙarasa magana tare da watsa ma Baushe wani kallon wulaƙanci a wulaƙance. Lallai kura ta yi lafiya. Ni Baushe ni ne yau kowa ke watsa ma magana yadda ya ga dama? Tsafina da ƙarfin ikona ya kasa tasiri akan kowa? Ba zai taɓa yi ba, domin dai tun daga ranar da ka ɗauki dala babu gammo, a daidai lokacin ya kamata ma ka san ƙarshen ka ne yana ya zo. Tsohuwa ta faɗa. Ba ku kaɗai ba, hatta jama'ar ƙasar nan yau kowa zai san wata gaskiya da ba kowa ne yake ya santa ba. Zan ba da labari daga farko har izuwa ƙarshen ta. Shekaru masu yawa da suka shuɗe a baya, ruwan sama ake sheƙawa tamkar da bakin ƙwarya, gari ya yi tsit, baka jin komai sai saukar ruwa da iska da ke sauka da ƙarfi. Tagwayen maza masu kama ɗaya wanda aƙalla ba za ka iya bambance tsakaninsu ba. Zaune suke a gaban Baushe, tsakiyarsu wata wuta ce a cikin wani ɗan kasko tana ci duk da iskan da ruwan nan da ake fesawa, amma wutar hakan take ci gadan-gadan tamkar ana zuba mata kalanzir. Gefensu mahaifiyarsu ce da suke kira tsohuwa, baya kaɗan da inda suke kakansu ce, wato mahaifin Baushe. Mahaifinsu alama ya yi ma Baushe, nan ya umarci kowa ya fita ya rage saura su biyu a ɗakin. Daga saman gado karan da yake yaƙe ya yi nuni da hannun shi. A take wani ƙaramin akwati ya bayyana kanshi da kanshi a wurin. Da mamaki Baushe kalle shi. Ya kai mahaifina, wani akwati ne wannan da ko ni kaina ma ban san da zaman shi a rayuwarmu ba? Dariya tsohon ya yi tare da kallon ɗan nashi. Kwanaki na na ƙara ragewa, mutuwa na nan yana kusanto ne. A daidai wannan lokacin ya kamata in sanar da kai abin da kai baka sani ba game da jikokina tagwaye. Gyara zama Baushe domin dai abin da ya jima yana bin kan mahaifin nashi akan ya faɗa masa abin da yake faɗa a baya. Jikina yana bani nan da wani lokaci ƙanƙani zan bar wannan duniyar tamu. Sai dai ka sani ko da na mutu akwai matsaloli da za su iya sanyo kai, domin zan bar baya ne da ƙura. Ya mahaifina, wace iriyar baya kuma da ƙura za ka bari bayan tun ina yaro duk wani siddabaru da aljanu ba wanda ma baka koya min amfani da su ba? Kaico, domin abin da babba ya riga da ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai taɓa hango shi ba. Kaga tagwaye? Jinjina kai Baushe ɗin yayi alamar eh, za su iya zama ajalinka wata rana. Tsabar zabura da ya shi kanshi mahaifin nashi sai da ya ɗan razana a lokacin. Zama ajalina fa kace, ta ya za su zama ajalina bayan ni na haife su? Ajiyan zuciya ya sauke tare da kallon ɗan nashi. Ƙwarai kuwa, abin da na faɗa maka shi kenan, shine gaskiya, babu ko tantama a ciki. Kana ma tagwaye kallon yara, amma ikonsu da tunaninsu ne ma yake ya zarta tunanin ka kai. Yanzu haka idan na ce maka tagwaye na wurin nan, za ka yadda? Da sauri Baushe ya ɗago da kanshi tare da girgiza kai. Ba zan taɓa yadda ba, domin dai a tare da mahaifiyarsu suka fita a gaban idona. Tuntsurewa da dariya tsohon yayi mai bada sautin kukan jarirai. Daga inda yake kwance ya lalubo garin magani tare da watsa shi nesa kaɗan da Baushe kaɗan. Bayyana suka yi su biyun, ɗaya ya zauna a saman wuyan ɗaya kamar ma wasu macizai. Ja da baya Baushe ya cike da tashin hankali wanda yake ciki. Kenan duk abin da yake yaran nan bibiyarsa suke ba tare da shi ya sani ba. Tagwaye kuwa dariya suka kece da ita, wadda ba Baushe kaɗai ba hatta kakan nasu sai da hantar cikin shi ta kaɗa a lokacin. Saurin buɗe akwatin yayi tare da ɗauko wani ɗan ƙaramin ƙwarangwal ɗin abun nan ya watsa wa kanshi da ƙarfi. Lokaci ɗaya yaran suka yanke jiki suka faɗi a tare da shi. Kallon kallo aka fara tsakanin Baushe da mahaifin shi. Kafin nan suka ankara, kamun su ankara wani irin hayaƙi ne ya turbune ɗakin lokaci ɗaya ya fara girgiza tamkar zai kife da su. Duk iyakar ƙoƙarin Baushe na ganin ya yi amfani da ƙarfin tiddabaru wajen sarrafa hayaƙi, amma abu ya cutura. A hankali hayaƙin ya fara ragewa, lokaci ɗaya idanuwansu suka sauka kan fuskar wanda ya saka Baushe zubewa ƙasa tare da yi masa sujjada. Mahaifin shi kuwa kecewa ya da mahaukaciyar dariya tare da fara masa kirari irin nasu na bokaye. Mugu kake a tarihin farko, zuwanka a ƙarnin da muke ciki ma ba za ta canza zani ba. Tauraruwa mai wutsiya, ganinki babu alheri.
Rayuwa ta ja tsufa ya haye min tare da shekaru, amma abu ɗaya nake gani nake tunani shine mutuwa ba tare da ka faɗa min alkawari da ka jima ina jira ba. Ta ɗaya ɓangaren shi ma tuntsurewa ya da dariya tare da turɓune fuska a lokaci ɗaya. A duk lokacin da ka ganni tun muna yara ka san ba alheri ba ne ya saka ni bayyana, don haka yanzu ma haka take. Kafin nan ina son Baushe ya ɗan ba mu wuri kaɗan. Baushe da ke sunkuye cikin ladabi ya fita daga waye, duk da ruwan da ake sheƙawa har yanzu ya fita waje. Na yi mamaki da na ji ka ce ɗana wanda ka jima da sanin shi shine magajina, amma yau duk ma za mu yi magana sai kake cewa wai ya fita. Na san dalilinka, amma ina son sanin wani dalili ne zai saka ka aikata min haka. Bayan a gaban shi muke duk wasu maganganu tun yana yaro. Doguwar ajiyar zuciya dattijon ya sauke tare da kallon mahaifin Baushe. Maganar da ke tafe da ni ta fi ƙarfin mu yi ta a gaban wanda shi ne sanadiyar bayyananta. In ma baka manta ba, duk da kasancewarta aljani a tare aka yi rainonmu a tare da kai. Har abada ba ni fatar abin da zai saka in ga wani abu na tunkaro ka ba tare da na yi maganin shi ba, iyakar ƙarfina da ikona. Bagauda ne ya amshe zancen ba buƙatar jaddada mini domin na jima da sanin wannan. Mu je kai tsaye domin dai na ƙago matuƙa na ji abin da ke tafi da kai. Kamar yadda ka sani, tagwayen jikokinka ba daidai suke da sauran tagwaye ba. Na san izuwa yanzu ka san abubuwa masu dama a gare su. Sai dai kash, domin kuwa akwai wani babban lamari da zai faru nan ba da jimawa ba. Ɗanka Baushe ya ha'ince ka, a yanzu haka yana so ya yi amfani da baiwar tagwaye domin mulkar wannan duniya tamu. A iya bincike da na yi game da kai duhu kawai nake gani. Amma tabbas wani abu zai faru da kai, sai dai kan na kasa gane menene shi. Ga babban tashin hankali shine ma tafiyar da zan yi in barka ba tare da sanin ma me zai faru da kai ba. Shiru ya yi tare da jin maganganun Mahfuz na mai yawa a kai, yana yi masa yawo. A jan zuciya ya sauke tare da dafa kafaɗar shi. Tabbas ni ma jikina ya jima yana faɗa min akwai abin da Baushe ke ƙoƙarin aikatawa ba tare da ya faɗa min shi ba. In na cika bincike ni ma duhu ne kawai nake gani. Kai wannan tafiya amma ko da ka je ka dawo ka gama abin da ba shi ba ne. Kada ka taɓa yi ma ɗana tawaye, ka yi mai biyayya kawai, ka ji? Cike da damuwa Mahfuz ke kallon aminin nashi tare da jin kamar ma ba zai iske shi ba in ya dawo. Duk yadda za ka yi, ka yi, kada ka bari Baushe ya ce zai yi gangancin ganin ya mallaki wannan duniyar. Kasada ta farko da za ta tarwatsa duk wani tanaji da ya jima yana yi ita ce ya fara tunanin zai iya mallakar duniya. Idan ya fara ji a ranshi cewar zai iya mallakar wannan duniya da muke ciki, to zan yi mai magana akan haka. Ni kaina na san hakan ma ba zai taɓa yiwuwa a rayuwarsa ba. Ya maganar tagwaye, ka samu maganin? Shiru Mahfuz ya yi tare da sadda kansa ƙasa. Maciji da mujiya na gaza samun asirin da zai hana su ci gaba da kirkiɗa. Amma a wannan tafiyar da zan yi, zan ziyarci manya-manyan sarakunan aljanu, ina mai tabbatar maka ba zan dawo ba sai na dawo da magani. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, a nan ne suka yi sallama cike da kewar juna tamkar yau ce rana ta farko da suka fara haɗuwa a rayuwarsu. Baushe da ke laɓe yana jin dukkanin abin da suke faɗa tun tsurewa da dariya ya yi tare da fara magana. Ko zan zama ajalin kowa nawa, ya zama min tilas in yi duk yadda zan yi ganin na kawar da Mahfuz, domin shi ne aljani na farko da ke ƙoƙarin fallasa ni a gaban mahaifina. Kiran da ya ji mahaifin nashi na mishi ya tabbatar mai da tabbas tuhumar shi zai yi a lokacin. Ba sai na ce maka komai ba game da maganar da muka tattauna da Mahfuz, domin na san ka ji kaf abin da muka faɗa. Duk da dai baka a wurin, ina so ka faɗa min gaskiyar abin da kake ɓoye min domin dai ni mahaifinka ne, baka da kamar ni. Ko ɗar Baushe bai ji ba, sai ma bayani da ya fara ba tare da fargaba ko tsoro na abin da yake furtawa ba. Zan mallaki duniyar nan ko da ma zan zubar da jinin kaf dangina da 'yan gari, domin hakan shine kawai mafi ƙololuwar ɗaukakar da nake nema in na same ta. Bai yi mamakin jin abin da ya fito daga bakin ɗan nashi ba, amma samun kanshi yayi da jin tsoron shi ya yi mai dirar mikiya a lokacin. Yanzu su waɗancan wace mafita ne ka zaɓar wa rayuwarsu a nan gaba? Ya nuna tagwaye da ke tashe da ke yashe ne ko da ke tashe a ƙasa.
To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato a shiri na gaba, Jikar Baushe, za ku ji yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.